Mun ce sallah ta wace ce? Ita sallar waye ba da umarnin a yi ta? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah shine ka bauta wa Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Shine ma'anar qul huwallahu mai ahad, Allahul mai samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ya fito fili. To kenan sannan ibadan nan ba za ta cika ba sai a cikin al'umma. Mai Dubun Isa shi abin da yake ƙoƙarin ya tabbatar wa duniya ta sani shine Annabi Muhammad ba Allah ba ne, ba a bauta masa. Wannan shine fa abin da Mai Dubun Isa yake so ya tabbatar, kuma aina shine akan gaskiya. Shi kuma wancan ɗayan, Tazul Izzi suke ce masa ko, muna fatan Ubangiji Allah ya shiryar da shi. Shi kuma abin da yake so ya nuna cewa Annabi Muhammad haske ne na zatin Allah. Duk da dai ɗazu na ji wani bayaninsa a Premier Radio, ina kyautata Premier Radio, yana cewa wai in an ce Annabi Isa ruhin lahi ne ko ruhullah ko, to baya nufin cewa ɗan Allah ne. Dan kuma an ce Annabi Muhammad haske ne daga Allah, baya nufin cewa juz'i ne na Allah. A'a, akar makalla, dole sai ka yi haƙuri. Wannan karatun yanzu da zan faɗa, kai ƙoƙarin fahimtarsa. In ka fahimce shi ka kuma gane shi, in Allah ya yarda ba za ka yi rigima da kowa ba. Fahimtar da kake kai shubuha ta shige ka, kuskure ne. Annabi haske ne, wannan babu ja a kai. Me kuka ji na faɗa yanzu? Annabi menene? Haske ne, wannan babu ja. Amma wane irin haske? Eh, wane irin me haske? Annabi haske ne na shiriya. Annabi menene? Haske ne na shiriya. Ba ni na faɗa ba, haka Ibnu Kasir ya faɗa, haka Qurtubi ya faɗa, haka Tabari ya faɗa, haka Jamaluddin al-Baghawi ya faɗa, haka dukkanin malamai. Abdullahi dan Abbas haka ya faɗa, Abdullahi dan Mas'ud haka ya faɗa, Abul Aliya haka ya faɗa. A ƙarƙashin faɗin Allah, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ce haƙiƙa wani haske ya zo muku daga wajen Allah. In ban manta ba, akwai huɗubar da ƙila ba za ta wuce shekara da faruwa a wannan masallacin ba, mun ja wannan ayar mun fassara ta da cewa Annabi haske ne tun ma kafin a fara wannan tattaunawar. Qad ja'akum minallahi me nurun, suka ce haƙiƙa haske ya zo muku daga wajen Allah, suka ce shine Annabi Muhammad. Sai suka ce amma ana nufin hasken shiriya, ba haske daga zatin Allah ba. Duk wanda ya ce Annabi haske ne daga zatin Allah, yana so ya tabbatar da wata aƙida da ake cewa nurul muhammadiyya. Wallahi shirka ne, kafirci ne. Mai Dubun Isa ke da gaskiya akan wannan matsalar. Yanzu da muka ce Annabi haske, amma sai muka ce haske na me? Shiriya. Da sahabban jahilcin ya ba su ilimi. Ilimi haske ne ko ba haske ba ne ba? Fita daga jahilci fita ne daga cikin duhu ko ba fita daga duhu ba? A'a, Anas dan Malik ya ce kafin Annabi ya zo Madina baƙiƙirin ce, amma yana zuwa sai Madina ta yi me? Haske. Da menene ta haske? Ilimin da ya karanta. Kaga haske ne Annabi na shiriya. Qur'ani yayi ishara zuwa ga haka: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi. Sai Allah ya ce me? Wa sirajan munira. Kuma kai fitila ne da take haskaka mutane zuwa ga shiriya. Wannan ya tabbatar da Annabi haske ne a nan ko bai tabbatar ba? Ya tabbatar da Annabi haske ne, amma haske na me? Na zatin Allah. Haske na me? Haske na shiriya, ba haske na zatin Allah ba. Wannan mas'alar jama'a, malamai sun daɗe ana tattauna a kanta. Ba wai tun yau ne aka fara yin magana akan wannan matsalar cewa Annabi haske ne na Allah. Akwai wani ɗa da ya isa ya ɗaga hannunsa duk duniya ya ce Alƙali Iyad jahili ne? To bari ku ji mai alƙali ya ce. Ya ce man nasaba ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu ilahun, ya ce wanda ya jingina wa Annabi cewa Annabi Allah ne, au annahu juz'un min Allahi, ko kuma Annabi wani yanki allantaka, fa huwa kafir. Alƙali Iyad ya ce wanda ya faɗi wannan kafiri ne da ijma'in malaman Malikiya, da ijma'in malamai gaba ɗaya, ba wai iya Malikiya ba. Duk wanda ya ce Annabi Wani haske ne na jikin Allah ko aka ɓalgata daga Allah ko abin da ya kama da haka. Alƙali ya ce wallahi kafiri ne da ijma'i, kafiri ne. Akwai Abdullahi Sanusi, malami ne na Malikiya, wanda ya sharhin wani littafi Al-Aqidatul Kubra, ya ce wa alam, ka sani, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam abdul lillah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bawa ne nawa? Na Allah. Wa ashrafu, shine mafi ɗaukakar halittar Allah, ka nuru zati, wanda ya zaton cewa annabi ya raya cewa hadi wa zaga an sira, ya karkace daga malami ne na Malikiya. Ya ce wa amma man qala inna Muhammadan min jinsi zatil ilahiyya, ya ce wanda ya ce annabi Muhammad jinsi ne na ɓangaren allantaka, au annahu nurun munba'ithun minha, ko kuma manzon Allah wani haske ne da aka ɓalgato shi daga jikin Allah, fahuwa me? Ya ce kufrun sarihun, faɗin haka kafirci ne a fili, kafirci ne a fili. Ce duk wanda ya faɗa haka ya aikata kafirci babba. Imamu Abu Hanifa ya ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam basharun min bani Adam, ya ce annabi Muhammad ɗan adam ne daga cikin mutane Allah ya fitar da shi. Yaya aka yi zama daga cikin mutane? Ai an san babansa da babarsa ko? An san mahaifiyarsa da mahaifinsa ko? Wane ne mahaifinsa? Abdullah. Mahaifiyarsa me? Aminatu. Ina ba ta an bayanci wannan. Ni da kai nan kowa an san babana, an san babanka, an san babata. In ko haka ne, in ko haka ne, kaga duk wanda ya samu daga uwa da mace, kaga kenan ba haske ne na zatin Allah ba. Dole zaka ce ya samu ne me? Min nutfatin. Ina ba ta an bayanci wannan. Babu wanda zai inkarin wannan sai wanda yake jahili. Sai Imamu Abu Hanifa ya ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mab'uthun bil wahyi, wanda aka turo shi da wahayi. Wa man qala innahu nurun min nurillah, wanda ya ce annabi haske ne daga hasken Allah. Ku ji abin da Abu Hanifa ya faɗa. Aw annahu nurun min nurillah, ko ya ce annabi Muhammad haske, aw juz'un min Allah. Ba ina so in ce yaro ba ne na kaskantarwa, afwan. Shi Tajul Izzi wannan abin da ya faɗa, magana da ya a gidan rediyo, to gaciya yayi wa ya tunawa ba dai waƙar na je yau yake cewa wanda ka fito daga asalinka, menene da yake ba riƙe abu na sabo, kai ne asalin ɗayanka, menene ɗayanka, ka fita daga jikin menene asalinka, ka koma cikin asalinka. Na taɓa gaya muku a nan, ɗan dogare ma yana da shigen wannan ko, wanda yake cewa ka zama shi, ko ba ku san wannan waƙar ba? Kun san ta ko? Ka zama shi ya zama kai, ka tafi a shi ya tafi a kai, ka narke a shi ya narke a kai, ka zo da shi shi ma ya zo da kai. Wannan kafirci ne. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, wannan waƙoƙin kafirci ne a cikinsu. Gashi malamai ne suke faɗa na musulunci. Duk wata togaciya da za ka yi, ƙarya kuke yi. Ku fito kawai ku tuba zuwa ga Allah. Ku fito ku tuba zuwa ga Allah, ku maimaita kalmar shahada kawai. Amma magana ta dan Allah, kun shiga cikin aƙidar Kiristanci ba ku sani ba. Annabi Muhammad maɗaukaki ne, mai daraja ne, mafifici ne. Allah bai taɓa yin mutumin da ya kai annabi ba. Ga wata matsala da zan kawo ma in warware. Za su ce ai an ce annabi shine farkon halitta. Mu a wajen mu Ahlus sunna, dalilai sun nuna annabi ba shi Allah ya fara halitta ba. Wannan kuma baya nuna annabi baya da falala. Kun san da me dalili na? Yawwa, tun daga farkon abin da Allah ya halitta zuwa ƙarshen abin da Allah ya halitta, ni na yadda annabi ya fi su falala. To sai me? Sai me kuma? Yanzu me ake so annabi ya samu ba falala ba? To daga farkon abin da Allah ya halitta zuwa ƙarshen abin da Allah ya halitta, wane ne ya fi kowa falala? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka kai me damuwarka sai an ce lalle annabi ne farko? Abin da ya sa wasu 'yan ɗariƙu suke dagewa sai an ce annabi ne farko, don su makala cewa ya fito daga cikin hasken zatin Allah. Wanda na ji Sharu Sale ya kore, ya ce ba daidai ba ne ka ce annabi daga zatin Allah ya fita. Wallahi na ji wannan bidiyon da Sharu Sale ya nuna annabi haske ne na shari'a, ba haske na zatin Allah ba. Kaga batun jane ne.
Akwai wani matashi mai da'awa a cikin Tijjaniya, matashi ne, muka yi waya, bana son na ambaci sunansa. Makan yin waya da shi time to time. Ya ce, malam, a ce annabi fa daga zatin Allah yake, ce wannan barna ce, kuma wallahi ba Tijjani ne. Ya ce kwata-kwata ba za a faɗa ce annabi haske ne daga jikin Allah ba, ba za a faɗi wannan ba. Kun bayyanci wannan? So ake sai an allantar da annabi. Annabi ba Allah ba ne. Ba na gaya muku akwai wata halara guda biyar ba, wanda wani malami a tafsirinsa ya ce annabi asalinsa da Allah ne, daga baya zama mutum. Hadaratul hahutu, lahutu, malakutu, jabarutu, hadaratul nasutu. Suna nan suna faɗa, yana nan a cikin rubuce-rubucensu. Duk wanda ya yarda da wannan aƙidar wallahi ya kafirta. Annabi haske ne amma na shirya. Ina ba ta bai wannan. Ga ayoyi nan guda biyu mun da kawo. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira ko wada'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Wannan ya tabbatar da annabi menene? Haske ne daga Allah.
Kuma malam mai ashifa ya kawo da ya bayani. Shi hasken da yake magana ba ya magana hasken Allah a ciki, ya haske magana a rabu na
Mala yana ƙara kawo mana cewa mai Ashafa ya faɗi cewa annabi haske ne na shirya. Ai wannan duka haka duk malami na Allah yake faɗa, baya jingina annabi akan cewa annabi haske ne na Allah. Ba sa faɗar wannan. Wannan gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi. Ba sa faɗar wannan. Ba sa faɗar wannan. Idan ka je ka duba Tabaqatul Hanabila, Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa man za'ama anna Muhammadan khalaqa shay'an aw annahu kana qabla al-bashar, ya ce kullihim fa huwa kafir. Wallahi haka Imam Ahmad ya faɗa. Da haka sai ai hankali da wannan aƙida wacce take cike da ɓarna. Naji wasu wani jahili yana cewa wai zai zo ya ba Tajul Izzi kariya, ba soyayya bace ba. Wannan Tajul Izzi fa kamata yayi malamai da ɗaliban ilimi, ba fa wai a ce wai a zo a haɗa su zama da Mai Dubun Isa ba. Wannan ba shine abin da ake nema ba. A zaunar da Tajul Izzi a nuna masa Allah daban, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Allah fa abin bauta ne kawai. Yanzu idan an ce annabi haske ne na zatin Allah, to menene ma'anar qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad? Me ma'anar kenan? Zuwa fa aka yi aka ce annabi siffanta mana ya ubangijinka yake, ya ce qul huwallahu mai ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid, ko Allah kuwa guda nawa ne? Ɗaya ne rak. Allah baya da abokin tarayya. Allah baya da abokin tarayya. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Imam Tabari a cikin littafinsa na tafsiri fi Jami'il Bayan kenan, yace ya'ani annu bin nuri, yace abinda ake nufi da haske a wannan ayar Muhammadun sallallahu alaihi wasallam allazi anara Allahu bihi alhaqqa, wanda Allah da annabi ne ya haskaka gaskiya ta bayyana, wa azhara bihi alislam, Allah ya bayyana addinin musulunci da shi. Bagawi a cikin tafsirin sai yake cewa a cikin fi ma'alimit tanzil yake cewa annuru huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Haske a wannan ayar da Allah ya ce ya aiko shine annabi Muhammad. Akhraja Allahu bihi an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Da annabi ne akhraja Allahu bihi an-nasa, da annabi ne Allah ya fitar da mutane min adh-dhulumati, daga duhun jahilci, ila an-nuri, zuwa ga duhun hasken ilimi. Da Allah ma'ana ta fito ko bata fito ba? Kaga kenan annabi nurul hidaya ne, haske ne amma na shiriya. Ko da Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa abin da ya faɗa kenan, abin da ya faɗa kenan. Ya zo a cikin tafsirin Ibnu Kasir ya ce ai ar-rasul sallallahu alaihi wasallam arsalahu Allahu nuran wa hudan baina yaday al-Qur'an. Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam haske na shiriya, haske na shiriya. Da haka jama'a, wannan aƙida da ake ƙoƙarin yaɗawa Barna ce. Annabi ba haske ne na zatin Allah ba. Annabi ba haske ne na me ba? Na zatin Allah ba. Annabi haske ne na shirya. An tambayi Imamu Malik cewa ayuqalu inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nurin min nurillah? A iya cewa Annabi Muhammad haske ne daga hasken Allah, ma'ana haske ne daga zatin Allah? Aka tambayi Imam Malik. Sai Imam Malik ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam basharun minal bashari, ɗan adam ne wanda ya samu ta hanyar ɗan adam. Walakinahu u'tiya nubuwata, sai dai falala da annabi yake da ita da daraja, an ba shi annabtaka. Faman qala, Imamu Malik ya ce duk wanda ya ce innahu juz'un min Allah faqad kafara, duk wanda ya ce annabi ɓalgaci ne na Allah ya kafirta. Duk wanda ya ce annabi ɓalgaci ne na Allah ya kafirta, ya kafirta. Da ka kaga wannan magana tana da haɗari ƙwarai da gaske. To idan muka koma rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun tabbatar da annabi ɗan adam ne, ba daga Allah yake ba ko? Ran da annabi ya wafati, mai Sayyidina Abubakar ya ce? Man kana ya abudu Muhammadan fa inna man kana ya abudu Muhammadun ko? Man kana ya abudu Muhammadan ko? Fa inna Muhammadan qadi mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah mai hayyul la yamut. Wanda yake bautar Annabi Muhammad, Sayyidina Abubakar ya ce ya daina, ba a bautawa Annabi Muhammad. Ya ce domin Annabi Muhammad yanzu ya tabbata ya mutu. Allah yana mutuwa? Baya mutuwa. Dan Allah, maganar nan ta fito fili ko bata fito ba? Sai ya ce fa inna Allah hayyul la yamut. Ibnu Umar, Allah ya kara masa ya dace, kana Ibnu Umar ya qulu lirrajuli ba wannan maganar nake son karanta mana ba. To da haka wannan matsala ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne, wallahi tallahi jahilci ne, wallahi tallahi jahilci ne. Duk wanda ya faɗi wannan magana wallahi bai ma san addinin Allah ba. Ma annabi ba Allah ba ne ba. Annabi bawa ne nawa? Na Allah, da nassin Alqur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala me abdihi alkitaba, subhanallazi asara bi abdihi laylan. Ba annabi bai taba zama Allah ba, bawan Allah ne. Bal ma annabi ba abin da yake so ka ce masa bawan Allah, dan aikin Allah. Daka ba gwaninta bace a ciki. Daka a daidai nan muke cewa Mai Dubin Isa, Allah ya karfafe ka, Allah kuma ya baka nasara. Wannan abu da ka ɗauko na rushe shirka da aikin shirka, Allah ya sa ka ci gaba da yi, ya kuma kare ka daga sharrin makiya. Tazul Izzi kuma abin da muke cewa, ya Ubangiji Allah ya shirye ka, ka fahimci gaskiya, ya fahimtar da kai hanya, da kai da mawaƙa ire-irenka da kuke tsoma shirka a cikin waƙoƙinku, don suna da yawa masu yi. Na ga Malam Anas, ku koma shafin Malam Anas, Malam Anas namu na nan, kun fahimce shi ko? Ku koma shafinsa za ku gani ya jero mawaƙan da waƙoƙinsu da yawa shirka ne tsantsa na haɗa Allah cewa annaba hasken Allah ne. Wannan aƙida ba ɓoyayya ba ce ba. Shi kansa Tazul Izzi ina so ya koma ya ƙara jin waccan waƙar da yake cewa annaba asali ne na jikin Allah. Ka koma asalin kaɗin nan da yake faɗa. Kaga annabi ba asali ne a jikin Allah ba, ƙarya ne. Ina ba ta fahimci wannan. Annabi ba asali ne a jikin Allah ba, ƙarya ne. Wannan shirka ne, shine kuma abin da Mai Dubin Isa yake faɗa da shi a kanku. An fahimci wannan ko? Wallahi al'azim, abin da Malam Usman yake kai shine daidai na rushe wannan abubuwan. Wallahi dukkanin mu aqidar mu kenan, annabi ba Allah ba ne ba. Annabi ba Allah ba ne ba. Ba kuma abokin Allah ba ne ba. Ba kuma waran Allah ba ne ba. Shi waye a wajen Allah? Bawan Allah ne. Dan aikin Allah ne. Mai matsayi ne nan ba ɗaya a wajen Allah. Duk duniyar nan babu wanda za a bi saiwa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana san manzan Allah. Allah ka kashe mu da san manzan Allah. Allah ka ban mu a tsantsar tauhidi da aƙidar bautar Allah shi kadai. Mu kuma koyi bautar Allah ta hanyar ɗan aiken nan mafi daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wasalamu alaikum wa.